Shi halin da ake ciki a ɓangaren Arewa, ya kuke kallon wannan hali da ake ciki?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ka san al'amari in ya zo sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abubuwan da ka tasowa a ƙasar nan, a gaskiyance rashin tsaro ne, kuma rashin ingantaccen jami'an tsaron da ba a inganta kayan aikinsu ba da aikinsu ba da yawansu ba, shi ya kawo wannan matsalar. Saboda in za ka la'akari da lokacin da muka shiga wannan aikin, muka zo kuma aka sa ido, aka ƙyale ma'aikata suna aiki gwargwado don su ƙwato hakkin talakawa da sauransu. Zai maka takaitaccen misali. A zuwa na garin Kano 1990, na zauna da wani assistant commissioner of police, ana kiran shi AU Pedal, shi na nan da ran shi. Mun shigo garin Kano muna aiki, muna CID, kuma muna ganin cewa muka tsaya muka yi bincike na tsarin ɗan sanda, me ke haddabar garin Kano. Daba ce, ɗauka amarya. Sai da muka zauna, duk wanda yake da shekaru irin mu a wannan lokacin ya tabbata a shekara ɗaya wallahi ƙwarai Kano sai da aka samu sau an kamata aka rasa. Duk saƙo da loko inda mai laifi yake, inda muke ganin ake wannan al'amarin, duk wata unguwa da aka gani ta gagara, wallahi mun ci ƙarfin ta, Allah ya ba mu nasara mun dakatar da wannan. To yanzu gashi an zo zamanin da babu isasshen jami'an tsaro. Waɗanda suka bar aikin nan akan jami'an tsaro, akwai sauran da suke da sauran ƙarfin su da amfanin su. Kuma ko ƙasa, ko wace ƙasa da ta ci gaba a duniya, ba ta watsi da wanda ya bar aikin tsaro kuma wanda ya shiga gama lafiya, don unhwanin bashi wannan takardar kenan. In an baka takardar nan, tana nuna cewa duk ƙasar da ka je a duniya, a faɗin duniya, in ji Allah ya kai kama yawon duniya ko ka je neman wata sana'a, aka nemi jami'an tsaro, ka ga za ka iya riƙe kanka, ka nuna ta, za a baka. To amma nan ƙasar an yi Allah wadai da nan takardar, an jefa da takardar dustbin kamar baka taɓa aiki ba. Gashi abubuwa suna ta taruwa, babu isasshen jami'an tsaro, kuma tsoffin an kasa lalabo su, tsakanin soja ne, ɗan sanda ne, immigration ne, custom ne, duk kowa jami'in tsaro ne waɗanda za a zauna da su, gwamnati ta tsaya ta kula da su, a zauna a tattauna da su ta yaya za su taimaki ƙasa da jiha. To ba a wannan a Najeriya. Sai dai misali, na ga gwamnan ganin a Katsina yana wannan ƙoƙarin, da na san wasu abokanmu da suka yi aiki suka bar aiki da sauransu. Kuma a jihar Katsina duk wanda ya ke ya bar aiki, inda yana da ɗan ƙwari ne da sauransu, an zanna da su kuma suna nan suna ba da gudunmawa a ringa. To ya kamata kowace jiha a Najeriya wadda gwamna yake zaune da a dinga cewa a ɗauko wasu sabbin 'yan ƙato da gora, suna da amfani a ɗauko su, amma a zaɓo waɗanda za su ilmantar da su, a zaɓo wasu wane aka gani suna da ƙwarin da za su iya riƙe bindiga har yanzu su taimaki ƙasa, tun da kishin ƙasa zai saka aikin nan. To rashin ma wannan ɗan motsin shine zaka ga da mutum ya aje aiki biyu wata 3 ya buge, in ka kira shi ma ka gan shi ma zaka ce ya shekara 10 da bana aiki. Rashin kulawa da ƙasa da ba ta kula da jami'an tsaro a Najeriya yana cikin abin da ya kawo taɓarɓarewar tsaro. Yanzu ga wata ƙungiya mun na kan Boko Haram, an taho kidnapping, ga Lakurawa sun shigo. Shin duk ina suke shigo mana ƙasarmu? Babu isasshen jami'an da zai hana su zo, babu isasshen immigration.